Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Asma'u Galadima ta rubuta muku shi, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda kamar za ta yi kuka ta ce ban yi ba fa, daidai lokacin suka ji an yi knocking ƙofar ɗakin. An murɗe handle ɗin. Cikin zafin nama Kebi ya tashi ya shiga toilet. Daidai lokacin aka buɗe ƙofar aka shigo. Mami ta saki baki tana kallon ikon Allah. Ga ƙamshin turaren Kabir da yake yawo a hancinta. Ta kalli plate ɗin, ta kalli cups ɗin da ke wajen, sannan ta kalli wayoyinsa biyu da hulansa da ya cire ya ajiye a wajen. Sannan ta maida kallonta ga Khadija da ta yi suman zaune kamar ƙasa ya buɗe ta shige. Mami ta buɗe baki ta ce, ina Kabir ɗin ya shiga? Murya na ɓari Dija ta ce, babu. Da na ɗauko ki daga ɗakinsa shi ne kika kawo shi ɗakinki ko Khadija? Har kin iya ɓoye shi? Yaushe kika iya irin haka? Ta ɗan sassauta murya ƙasa gami da ɗan rankwaɓowa yadda ta san ba zai ji ba. Ta ce, wato ke daɗi miji ko? To ki mayar da hankalinki, ba a yi wa namiji haka. Khadija, so nake na karɓa miki ‘yanci, ba ki gane ba. Daga haka ta juya, sai da ta kai bakin ƙofa ta ɗaga murya yadda zai ji ta ce, kuma ki sanar da shi za mu haɗu ne. Daga haka ta rufo musu ƙofa tana ɗan murmushi. A ranta ta ce, Kabir ɗan duniya, wato sai da ya san yadda ya yi ya yaudare ki har kika amince masa zaman ɗakinki ba tare da na sani ba. Sai dai dama na daɗe ina zargin hakan. Na san yadda zan ɓullo muku dukanku, zan yi maganin ku. Yara, za ku gane ba ku da wayo. Washegari Kabir da ƙyar ya iya zuwa gaida Mami sai dai bata nuna masa komai ba. Ta amsa da fara'arta har ya fita bata ce da shi komai ba. Ganin haka ne ya sa washegari ya zo takanas ya same ta. A kan kujera ya zauna, ita kuma tana bakin gado. Bayan sun ɗan ‘yar hira ne ya gyara zama yana kallon ta ya ce, Mami, jibi ne fa zan tafi Lagos. Mami ta ce, i, ina sane, Allah ya sa ka je lafiya ka dawo lafiya. Kabir, Allah ya tsare min kai. Amin, ya ce gami da kallonta ya ce, dama ina son in ajiye Khadija a rigarsu, sai in wuce, in na dawo sai in ɗauko ta in dawo miki da ita. Cike da mamaki Mami ta kalle shi, a ranta ta ce, to fa ga wani tsari, ta inda ka ɓullo kenan har za ka ce min wai ka dawo min da ita. Ka ma cire kanka, ka ma cire kanka. Anya yaro ka makaro, na gano lagonka, yanzun zan maka mai gaba ɗaya a yi ta ta ƙare Kabir. Wani kallon ba ka da wayo Mami ta bi shi da shi ta yi murmushi, in ka san wata ba ka san wata ba. Ta ɗan muskuta suna facing ɗin juna sosai ta ce, ka ƙosa ko Kabir? Ka ƙosa ta yi ta bar muku gida? Ka ƙara haƙuri, ina sane da alƙawarin da na maka. Duk yaushe ne ma ta gama makarantar? Cikin wani irin yanayi Kabir yake kallon mahaifiyar tashi, jin ta masa wani fassara na daban. Ya girgiza kai, no Mami, ba haka nake nufi ba. Da hannu ta dakatar da shi ta ɗan haɗe rai, ya isa Kabir, kai da za ka Lagos a jirgi, me zai kai ka wannan rigar? Ka yi tafiyanka kawai, ni na ɗauko ta Khadija daga wajen iyayenta, da hannuna kuma ni zan mayar da ita gare su da hannuna. Ka yi tafiyarka kawai ka bar min abata. A hankali ya ɗago ya kalle ta, sam ba alamar wasa a fuskarta. Ayya Mami, ba ki fahimce ni ba, ba manufata kenan ba, ya faɗa a zuciyarsa. Ya so ya fahimtar da ita amma ganin bai samu fuska ba ya sa ya miƙe jiki ba ƙwari ya fita. A ƙofar fat ɗinsa ya zauna ya rabka tagumi yana tunani da jin haushin kansa na yadda ya bari yake shiga cikin lamarin yarinyar da yawa haka. Can ya yi tsaki gami da miƙewa, a ranshi yana tunanin gara ya yi tafiyansa ma shi kaɗai, ya san kafin ya dawo ya manta da ita kwata-kwata. Da wannan shawarar Kabir ya yi shirinsa a tsanake. Cikin kwana biyun ko neman ta bai yi ba, duk da yadda yake jin zuciyarsa da gangar jikinsa na yi na rashinta a kwana biyun nan. Amma ya dage, gani yake da ya tafi shi kenan ya manta da ita. Tun 6 ya fara shirin tafiyarsa a yau, don da wuri yake son barin gidan saboda abin da yake ji na fisgarsa game da Khadija. Fararen tas ɗin suit ya sa da wandonsa, yayin da na cikin ya kasance coffee brown. Takalmansa ma sau ciki coffee brown. Ya fito a asalin likita gogagge kuma wayayye. Sai da ya gama haɗa dukkan takardun da yake da buƙata sannan ya manne idonsa da glass mai fararen kwalba, wanda kake iya ganin komai na idonsa tas ta cikin kwalbar.
Yayin da hannun glass ɗin ya kasance coffee brown. Ya ɗaura agogon fata a hannunsa shi ma brown. Ya ɗauki briefcase ɗinsa brown ya fito. Sauri yake yi suka yi kicibis da Sani a falo. Dukkansu fuskarsu da guntun murmushi suka miƙa ma juna hannu. Sani ya ɗan gyara tsayuwa yana kallon sa. Haba KB, me yasa yanzu in za ka fita sam ba ka sanar da ni, kuma ka san aikina ne fita da kai? Kabir ya yi murmushi ya ja hannunsa suka fita ya ce, abokina, ta yaya zan dinga ɗaukan ka muna tafiye-tafiye kullum bayan yanzu ka zama mai iyali? Tuni na canza maka aiki, abubuwa ne ba su gama kankama ba, shi ya sa ban sanar da kai ba. Na maida kai kamfanin, yanzu kai ne manaja. Zaro ido Sani ya yi ya tsaya cak da tafiyan da yake yi. Kana nufin za ka karɓa a hannun Alhaji Ya'u ka ba ni? Kebi ya yi murmushi gami da ɗan dukan kafaɗarsa. Shirin da nake yi kenan abokina. Ka san ni da shi ɗin kowa shiri yake a kan ɗan uwansa. Ni nawa shirin kenan a kansa, in ya gama farautar nawa. Daga haka ya wuce cikin fat ɗin Mami ya bar Sani da tarin mamaki. Ya rasa hali irin na Kebi. Sam ba ya da ƙyashi ko hassada. Burinsa wani ya samu albarkacinsa. Ya san duk irin abin da Alhaji Ya'u yake shukawa a kansa. Amma ya yi biris ya zuba ido yana jiran sai ya gama. Ɗakin Mami ya nufa, jin motsi a kicin ya sa shi dawowa, a tunaninsa Mamin ce a ciki. Khadija ya gani tana share hannunta da towel don wanke-wanke da ta gama. Dam suka ji zuciyoyinsu ya buga a tare. Da sauri ya juya ba tare da ya ce komi ba. Ita ma da sauri ta yarda towel ɗin da yake hannunta ta nufo shi gami da kiran sunansa, "Doctor." Cak ya tsaya ya juyo yana kallon ta. Ta matso shi a sanyaye dab da shi ta tsaya. Ido da ido suke kallon juna. Numfashinsu na turereniya. Ta ɗan girgiza kanta tana ci gaba da kallon ƙwayar idonsa da shi ma ya buɗe su sosai yana kallon ta da su. Yana jin wani abu na ratsa ilahirin jikinsa. Cikin wani irin murya mai ɗauke da damuwa ta ce, "Likita, ka fasa kai ni gidanmu ne?" Ɗan ajiyan zuciya ya sauke ya yi kamar zai juya, ta caraf ta cafko hannunsa tana murzawa cikin tafin hannunsa da yatsunta kamar yadda yake mata a duk lokacin da yake son shawo kanta a kan wani abu. Ta ɗan langaɓar da kai murya a sanyaye, idonta tab da hawaye ta ce, "Ba ka taɓa min alƙawari ka cika ba likita. Me ya sa ka zamo mai magana biyu? Me ya sa kake yawan yaudara na?" Cikin mutuwar jiki da kalamansa da kuma abin da take masa, ya jawo ta jikinsa ya manna ta a ƙirjinsa, yana jin zugi a ransa. Har ga Allah ya so tafiya da ita su je rigarsu su yi kwana 2 sai su wuce Lagos kafin su dawo. Don a yanzun ji yake kamar ba zai iya rayuwa ba ita ba, duk da ya san ba son ta yake yi ba. Amma zuwa yanzun ya san tana da matuƙar muhimmanci a rayuwarsa. Amma ina, Mami ta hana faruwar hakan. Kuka ta saki gami da ƙoƙarin ƙwace jikinta, don yanzu ta gama ganewa jikinta yake so, shi ya sa yake yawan yaudarar ta. Sai ya sami yanda yake so sai ya share ta. Shi ya sa yanzu ya yaudare ta da cewa in ba ta ba shi kanta ba, ba zai kai ta gun baffanta ba. In kuwa tana amincewa da shi zai kai ta ta yi sati ya dawo da ita. Bayan wata ya sake maida ta. Ashe duk yaudarar ta yake yi. "Khadija, ba laifina ba ne," ya faɗa a raunane. Da sauri ta ƙarasa ƙwace jikinta ta kalle shi. "Likita, na dawo daga rakiyarka. Ba zan sake yarda da duk wani furuci da zai fito daga bakinka ba." Cak maganarta ya tsaya sakamakon haɗe bakinsu waje ɗaya da ya yi. Kissing nata yake cikin ƙwarewa. Jin suna neman su faɗi ne ya manne ta da jikin gini ya tura hannayensa cikin rigarta. Shiru ta yi ta kasa ko da motsi. Sai ƙara lafewa take yi a jikinsa tana fitar da numfashi. Tana jin kamar tana son abin da yake mata. Jin takun ƙafa alamun ana dosowa kicin ɗin ne ya sa shi zare hannunsa da bakinsa a jikinta. Ya ɗan yi baya kaɗan. Daidai lokacin Mami ta shigo tana faɗin, "Khadija, har yanzu ba ki gama ba ne?" Nan idonta ya sauka a kansu. Kallo ɗaya ta musu ta gano halin da suka faɗa. Da sauri ta janye idonta tana ƙara tusowa cikin kicin ɗin. Cikin dakewa ta ce, "Af Kabir, kar dai har ka gama shiri. Ai na yi zaton kana bacci ne, ina ta kiran wayarka ba ka ɗaga ba." Gefensa Khadija ta bi ta fice cikin azama. Ji yake kamar ya bi ta ya kamo ta ya maida ta jikinsa. Ya gyara tsayuwa kansa a ƙasa yana facing Mami da ta ƙi yarda su haɗa ido. Tana ta haɗa abinci a basket. Sai da ya yi gyaran murya kusan sau uku kafin ya iya fara magana. Duk da maganar ba ya fitowa sosai. Ya ce, "Ni zan wuce Mami, a mana addu'a sai." Sai lokacin ta ɗago ta kalle shi. "Za ka wuce ba ka yi breakfast ba Kabir?" "Na yi a part ɗina Mami, sauri nake yi kar a samu matsala." Kai ta jinjina ta fara jero masa addu'o'i. Yana amsawa da amin har ya fito.
A falo ya sami Iya, ya mata sallama ta ce, "Ayya, ni ma ba za ka dawo ka same ni ba Kabiru. Gobe insha Allahu zan wuce Maiduguri." Ya ce, "Haba Iya, wai me kike yi a Maidugurin nan ne haka da kika ƙi haƙura da shi?" Dariya ta yi ta ce, "Abin da kake yi a Yola, haba Kabir. Ni da mahaifata ga zuri'ata duk a can ka ce me nake yi? To ki ƙara hutu a nan sai ki koma. A'a gaskiya ina kewar gidanmu. Ok, ki bari to in na dawo nan da sati sai in mayar da ke da kaina. Ta ce, "Anya zan iya? Sati za ka yi a can?" I, rana ita yau zan dawo insha Allah. To bari in gani dai. Nan suka yi sallama ta masa fatan sauka lafiya ya fice zuciyarsa na ga Khadija. Ya rasa wane irin hukunci maminsa take son yanke masa. Dija kuwa tun shigarta ɗakinta ta shige wanka. Dan ta sha alwashin za ta yi ma Mami rikici ta bar ta ta je wajen 'yar uwarta ta wuni, ko za ta wuce takaicin da Kabir ya ɗura mata. Ta fito kenan ta ji hayaniya ta windo. Ta yaye labulen tana kallon sa yadda securities ɗinsa suke kewaye shi, yana ta ba su hannu. Zuciyarta ne ta ji na mata ɗaci tana kallon sa har ya shige motar. Ta saki labulen gami da faɗawa kan gado. Ta saki kuka mai cin rai da irin yaudarar da ya mata. Sannan a wani fannin tana ji a jikinta ya koya mata jarabarsa, don kwana biyun nan da ya yi ba ta ji ta a jikinsa ba, da ƙyar take iya bacci. Ta yi awa 2 tana rizgar kuka kafin ta tashi da ƙyar ta shirya. Tana ɗaura ɗankwali Mami ta shigo, kallo ɗaya ta mata ta gano kukan da ta ci. A ranta tana mamakin yadda aka yi nan da nan ta hango tsananin zazzafan so da shaƙuwa a tsakaninsu. Wato ita dai tana gidan sun maida ta hotiho. Tana musu kallon suna faɗa gami da sukar juna, ashe akwai wani sirri tsakaninsu. Dan ba ƙaramin mamakin yanayin da ta gansu ɗazu ta ji ba, don dukkansu fuskarsu ya nuna tsananin buƙatuwa da ƙaunar junansu. Ɗan taɓe baki ta yi a ranta ta ce, "Ba zan janye ƙudurina ba Khadija, in na janye wallahi ke ce a ciki. Muddin ban gara Kabir a kanki ba, Nafisa da uwarta za su yi saurin cin nasara a kanki. Amma in ya garu ya san zafinki, to ko za su yi nasara ba duka ba. Zai na yi yana tuna cewa ke ɗin mai tsada ce, in kin kuɓuce masa zai sha wuya. Ta sauke ajiyar zuciya a wani gefen kuma tana tausayinta ta ce, "Khadija, ki zo ki karya sai ki je ki yi ma Fatima sallama. Gobe in Allah ya kai mu za ku tafi Maiduguri da Iya. Ki je ki ɗan yi hutu, akwai autar Iya da za ta miki gyaran jiki. In kun gama sai ki dawo ku je can wajen su Baffa." Wani irin kallo Dija ta yi ma Mami sannan ta kau da kanta. A ranta tana tunani ko dai haka duk mutanen garin suke da yaudara. Ki yi haƙuri Khadija, na san hankalinki ya tafi wajen son ganin mahaifinki. Za ki je insha Allah. Ta faɗa cikin rarrashi kamar ta san abin da Dija take tunani. Miƙewa Dija ta yi tana kau da damuwarta ta fita. Dama tuni Mami ta gama tsara Iya a kan tafiyar. Ta kuma gama shirya yadda komai zai tafi, don haka washegari da safe suka wuce Maiduguri. Ba ƙaramin mamaki Dija ta yi ba yadda aka dinga nan-nan da ita a garin, duk wanda ya shigo Iya ta ce masa ga matar Kabir, sai ta ga an ƙara karrama ta. Haka suka yi ta tururuwar zuwa ganinta sosai ta sake a cikinsu. Washegari Iya ta damƙa ta a hannun Ya Fanna kamar yadda Mami ta gaya mata. Wayyo! Nan Ya Fanna ta fara aiki a kan Dija na musamman, don tuni ta riga da ta san komai game da Dija da Nafisa. Dama ba ƙaramin haushin iyayen Nafisa take ji ba. Akwai ƙulli tsakaninsu, shi ya sa ba yanda ba su yi ba kan ta gyara Nafisa, fir ta ƙi. Abubuwa take koya mata tun daga kan yadda za ta zauna da mijinta da kishiyarta, girki, tsafta, kula da shimfiɗar miji, da yanda ƙamshi zai kama jikinta ko da yaushe. Kafin sati ɗaya Dija ta canza kala gaba ɗaya, don wannan sana'ar Ya Fanna ce na shekara da shekaru, ba ƙaramin ƙwarewa a kai ta yi ba, don gari da gari ana zuwa mata. Kabir tun fitarsa a gidan cikin damuwa yake, a haka har ya isa cikin garin Lagos, ya sauka a hotel ɗin da aka tanadar masa. Bayan ya yi wankan gajiya ya haye kan gadonsa, ba abin da yake so da ƙaunar gani irin Khadija. Ya kira maminsa, sun ɗau lokaci suna hira, yana ta kasa kunne ko zai ji motsinta kusa da Mami, amma bai ji ba. Da haka suka yi sallama. Yana ajiye wayan kiran Nafisa na shigowa. Bai ɗauka ba sai da ta yi mishi miss call biyu kafin ya bi ta. Tana ɗauka ta sa kuka. Hands free ya sa wayan sannan ya ajiye a gabansa yana jin ta. Sai da ta gama ta fara magana sannan ya ce, "Ina jin ki, in kin gama zan kashe waya in ci abinci." "Haka ma za ka ce Kabir? Ba yanda ban yi zan bi ka ba fir ka ƙi. Yanzu kuma tun yaushe ka isa amma ba ka kira ni ba?"
Ina kiranka ina jin kana waya. Da wa kake waya da ya fi ni muhimmanci? A hasale ya ce, uwata, ko kina da magana? Na fa gaya miki, muddin kina son mu shirya ki daina min magana gatsa-gatsa. Haka ni ba sa'anki ba ne. Kin gane? Bai jira cewanta ba ya kashe wayan gaba ɗaya yana jan tsaki. Ba yanda bai yi ba ya ci abincin amma ya kasa don damuwa. Haka ya haƙura ya kwanta. Kalaman da ta gaya masa su suka tsaya masa a rai da hoton fuskarta irin kallon da take masa. Haka ya yi ta juyi a gadon sai dai ya sa ma ransa nan da kwana 2 ya manta. Daga nan kuma in ya koma ba zai kuma shiga harkarta ba. In Mami ta ga dama ta ba shi ita shi kenan, in ta mayar da ita ma shi kenan. Tunda kafin zuwansa nan Alhaji Ya'u ya kira shi ya tsaida ranar tariyar Nafisa nan da sati. Zai zauna da ita haka, duk da sam baya jin ta a ransa. Ita Dijan ma ya san ba son ta yake yi ba, sai dai ko ba komai ta fi Nafisa sanin me take yi. Wannan shi ne kawai bambancin da ya sa yake tunanin Dija fiye da ita ba wani abu ba. Sai dai duk yanda Kabir ya yi ya cire Dija a ransa abin ya ci tura. Kullum abin ƙaruwa yake yi. A haka dai ya yi kwana 4 da ƙyar. Rana tsaka ya tattaro ya dawo ba tare da ya kammala abin da ya kai shi ba. Habib da Sauda ya samu da Mami a falo suna hira. Kusa da Mami ya zauna yana rufe hannu alamun wai ya gaji. Mami ta kalle shi riƙe da baki ta ce, yanzu Kabir da ka ce min ga ka nan dawowa da gaske kake yi? Ya shafa kansa yana murmushi ya ce, wallahi kuwa Mami garin ne ya ishe ni ba daɗi. Ikon Allah, lokacin da ka fara shirya tafiyar nan sati 2 ka ce za ka yi. Daga baya ran da za ka tafin ka ce sati ɗaya. Ka je kuma ka yi kwana 4 ka dawo. Habib ya ce wallahi kuwa Mami ni ma ya bani mamaki. Dan ran da ya isa ni kam ma ce min ya sai kawai an gan shi. Sauda ta tashi ta ɗauko masa ruwa a firij ta ajiye a gabansa tana kallon Habib. Daga shigowansa bai ko huta ba yaya Habib za ka masa sharri? Rabu da shi sam bai da kunya. Baya girmama na gaba da shi, baya girmama aurensa. Ko ba komai ai ni sirikinka ne. Ya faɗa yana kurɓar ruwan. Sannan ya ajiye ya kwantar da kansa a kan cinyar Mami da take ta kallonsa. Dan in ba idonta ba ne yake mata ƙarya kamar ta ga ya ɗan faɗa. Lumshe idonsa ya yi yana jin suna ci gaba da hirarsu. Mami ta ce, to tashi ka ci abinci Kabir. Dan ina ga ma hala rabonka da abinci tun ran da ka tafi. Na ga duk ka faɗa. Idonsa a lumshe ya ce, later Mami. Hmm kawai ta ce suka ci gaba da hirarsu. Har su Sauda suka yi ma Mami sallama suka tafi ya tashi ya ce mata zai je ya yi wanka ya dawo. Bayan an yi isha'i ya shigo yana cin abincin. Hankalinsa na kan ƙofar Khadija ko zai ganta. Shiru har ya tashi bai ganta ba. Sun ɗan jima suna hira da Mami har ta fara gyangyaɗi. Ganin haka ya mata sallama ya tafi. Wasa-wasa kwanansa kusan 3 da dawowa bai ga Khadija ba. A rana na uku ne da ya shigo ya yi ƙundin-balar shiga da saurinsa ya mayar da ƙofar ya rufe don kar Mami ta gan shi. Ya kunna hasken ɗakin bai ganta ba. Bayan gida ya buɗe nan ma wayam cike da fargaba ya dawo yana bin ɗakin da kallo. Zuciyarsa na bugawa. Ya kalli gaban miro ba kayan kwalliya. Nan bugun zuciyarsa ya ƙaru don yanzu kam ya tabbatar da ba ta gidan da alama ma ta jima ba ta nan. A sanyaye ya fito a ɗakin yana jin ɗaci a zuciyarsa. Cikin wani hali ya shiga ɗakin Maman tana kallonsa ta gano wani abun tattare da shi. Fita ya yi ba tare da ya ce komai ba. Can anjima ya kuma shiga. Kallonsa Mami take yi yana ta shiga da fita kamar mai neman wani abu. Bata kula shi ba. Yana son ya tambaya yana tsoron jin amsar da zai tarwatsa zuciyarsa. Washegari Mami ta shirya tana shirin fita ya shigo ta kalle shi. Zan ɗan fita Kabir. In baka key ɗin nan ne? Ya ɗan gyara tsayuwa cikin kasada da ƙundin-bala ya yi ƙarfin hali ya ce, ina Khadija ne Mami? Sai da ta zura hijabinta ta ce, ai Khadija ta jima ba ta gidan nan Kabir. Wallahi duk kewanta ya dame ni gidan baya min daɗi sam. Kansa na ƙasa ya dawo kamar an dasa shi har ta ida maganar ta ta rufe fat ɗin tare suka jera har jikin mota. Sai da ta shiga ta ce ina dai maka tunin maganar gyaran gidanka nan in kuma haka za ku shiga shi kenan. Daga haka direba ya ja suka fice. Haka nan Kabir ya ji jikinsa gaba ɗaya ya mutu ya dinga jan ƙafarsa har ya kai falonsa. Ya zube cikin kujera ya dafe kansa. Na dawo daga rakiyanka likita. Ba zan ƙara yarda da duk wani furucin da zai fito daga bakinka ba. Ba ka taɓa min alƙawari ka cika ba. Kalmomin da ke ta masa yawo kenan yana tunano fuskarta da gangar jikinta yanda yake ji a duk lokacin da suka kasance. Kafin ka ce mai zazzaɓi ya rufe shi gami da ciwon kai. Jujjuya kansa kawai yake yi a cikin kujera yana cewa Why Mami, why Mami, me yasa kika min haka? A haka Habib ya shigo ya same shi cikin wani hali, ya zauna a gefensa yana kallon sa. Cikin ɗan damuwa da yanayin da ya ga aminin nasa ya ce, "Man, any problem? Me ya same ka?" Ya jero masa tambayar. Ajiyar zuciya kawai yake ta saukewa ba tare da ya amsa masa ba, har sai da ya kuma masa wani tambayar. Ya ɗan girgiza kansa a hankali ya ce, "Nothing, zazzaɓi ne kawai ya ɗan taɓa ni." Habib ya ƙura masa ido sannan ya numfasa, "To ka sha magani?" Kebi ya gyaɗa kai alamar ya ji. "Dama key ɗin gidanka za ka ba ni, wai yau za su je Jere." Da baki Kebi ya masa nuni da key ɗin da yake kan TV stand, Habib ya ɗauka ya fita. Wasa-wasa Kabir ya lula duniyar tunani na rashin yarinyar da baya tunanin son ta yake yi. Zaune yake a ƙofar fat ɗinsa yana kallon ma'aikatan gidan. Ya zaro wayarsa a aljihu kamar mai neman wani abu. A ciki rana ta farko da ya fara tunanin wai me ya hana shi mallakar lambar Khadija. Nan da nan ya ji zuciyarsa ta kamu da tsananin son mallakar lambarta. Ya kira ta don ya ji a wane hali ta je rigarsu, ma'ana meye matsayin da suke a yanzun. Zumbur ya miƙe ya shiga side ɗin Mami, a falo ya same ta tana kallo. Ya zauna yana mata sannu da hutawa. Ta amsa cikin kulawa tana kallon sa. Duk ya fita hayyacinsa. Gaba ɗaya ta tsinci kanta cikin rashin jin daɗi. "Ka ci abinci kuwa, Kabir?" Sosa kansa ya yi yana kallon TV, "Zan ci anjima." Tashi tayi ta shiga kicin ba tare da ta ce masa komai ba. Da saurinsa ya ɗauki wayarta, rana na farko da ya dinga mata bincike a waya. Contact ɗinta ya shiga, ya sa K letter, nan sunan masu K suka bayyana kan wayar, ya dinga sauka har ya zo kan su Khadija. Sunan Khadija suna da yawa iri daban-daban a wayar, amma ba wani abun da ya nuna masa lambar Khadijan da yake nema. Duk iya bincikensa ya kasa gano lambar da yake nema. Jin motsin Mami ne ya sa shi saurin maida wayan inda yake. Ya ɗago yana kallon ta riƙe da plate da cup na abinci. A gabansa ta dire gami da ba shi izinin cinyewa. Ya ɓata plate ɗin nan ya hau ci, zuciyarsa yana tunanin a ina zai samo lambar. Nan wani tunani ya zo masa a ransa. Bin ta rigar za ka yi, ba lambar ta za ka nema ba. Yes, ya faɗa a fili don jin gamsuwa da wannan shawarar da zuciyarsa ta ba shi. Sai da ya ɗan ci abincin ya tashi yana kallon Mami ya ce, "Mami, ƙarshen satin nan zan je in duba dabbobinmu na wajen Fulanin nan." Ƙuri Mami tai tana bin shi da kallo, a ranta tana mamaki. Duk da bata kawo cewa garin su Dija zai je ba. Ganin yana shirin angwancewa sannan kuma bai cika zuwa duba dabbobi ba. Sai ta yi ta magana yake zuwa. Ya sa ta mamaki. Amma dai ba ranar da za a kai Nafisa za ka tafi ba ko? Washegari ne zan je, ya amsa a taƙaice. Allah ya sa muna, ta faɗa tana ƙara karantar yanayinsa. Ranar Asabar aka kai Nafisa gidan Kabir. Washegari Lahadi ya yi shirin tafiya rugan Dija tare da tarin tsaraba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.